Labari ya iske mu a zawiya cewa babban shehunmu Shehu As-Sojawiyyul Waladi ya kai ziyara a wannan babbar zawiya ta babban shehunmu kuma khutubinmu kuma imaminmu Shehu Aminu Addaurawi Alkanawi domin sasanci ga suɓutar baki da ya yi. Su wani abu da shehu ya aikata, shehu ya gane cewa itilaƙinsa ga babban shehu Shehu Alaminu Daurawi ya fada cikin kuskure. Saboda haka shehu ya yi tattaki da ƙafafuwansa masu albarka, ya yi amfani da harshensa mai albarka, ya yi amfani da idanunsa masu albarka masu tsananin ƙuru'a da ƙana'a, sannan ya yi amfani da hannayensa masu albarka wurin demonstration da nunawa ta yadda ya fitar da kalmar. Shehu ya yi tafakkuri a gaban manya, ya nemi afuwa kuma ya kwashi nasiha. Allahu Akbar. Da wannan muke sanarwa ga muridai da awam cewa babbar zawiya ta babban shehunmu Shehu Addaurawi Alkanawi sun yi afuwa ga babban shehu a bisa itilaƙinsa, a bisa kuskuren da ya yi, a bisa sakin harshensa.
Manya, manya. Manya.
Duk da mun duba zancen ta wani fanni, za mu gane cewa maganar babban shehu shirya ce, shiryarwa ce ga muridai, kuma koyarwa ce ta kyakkyawan ɗabi'a don muridai su ma su ɗauka su koya. Shi ɗabi'a na faɗin kausasan maganganu ga manyan shehunnai, wannan ɗabi'a ce da ta samo asali tun daga manyan hutubai. Ana yi kuma ba za a daina ba.
Manya.
A dinga faɗin munanan maganganu a kansu shi ne abin da ake nema, shi ne inda alkhairin yake. In ana neman rayuwa ta yi albarka, to a faɗi kausasan magana a kan manyan shehunanmu. Da fatan ana ganewa. Duk inda ka rausasa magana a gare su, to ba za a dace ba da samu. Ana son ka ɗaga murya, ka tashi hankali, ka yi zage-zage, ka ƙuntata musu.
Manya.
In ka ƙuntata musu, ka cuta su, ka tabbatar cewa ransu ya yi baƙi, shine inda albarkarka take.
Manya.
Shine inda albarkarka take. Ana so ka kasance da girman kanka da ɗagawarka.
Manya.
Ai babu mutunci a ƙaramin kai. Ana son girman kai, ana son ɗagawa, ka ɗaga, ka ɗaga kafaɗunka, ka gwara da na manya.
Manya.
Shine ka kai matsayi kuma za ka samu shiga inda ake shiga. Allahu Akbar, da fatan ana ganewa. Su babban shehunmu ya yi wannan kuma ya yi masa amfani, kuma mun ɗauki darasi don bayan ka yi ka gama sai ka koma kuma ka nemi rukhsa daga gare su. Wannan wani dabara ne da aka kawo don muridai da awwam su amfana. Yin haka zai saka maka ɗauka ƙololuwar daraja a rayuwa ta duniya da lahira. Allahu Akbar, da fatan ana ganewa.
Manya.
Su muna amfani da wannan dama mu sanar da babban shehunmu cewa ƙorafi bai karɓu ba. Dole shehu sai ya dawo zawiyarmu, ya yi tafakkuri, ya kwasa a gaban manya. Ya kwasa a gaban manya. Wa atil buyuta min abwabiha. Dole ta ƙofa ake shiga, ba za ka bi ta window ba. Ta nan ka fara, ta nan za ka sauƙi. Kun gane? A zawiyarmu ta TikTok aka fara, kuma a nan za a sauƙi. Inda za a bi a samu wannan wusuli shine a zo gaban babban shehu, wato ana. Wato ana. In ka zo gabanmu, to ko kuma mu ce wato nahanu. Babban shehunmu yana cewa amfani da kalmar ana tana nuna tsananin, tana nuna ɗagawa, ɗagawa.
Manya.
Amma idan ka yi amfani da wannan kalmar ta nahanu, tana nuna Tafakkuri da ƙana'a da tsananin Allahu Akbar.
Anya.
So muna buƙatar babban shehu ya zo gabanmu tukunna ya kwashi nasiha, sannan mu yi masa gafara. In mun yi gafara sai a je gaban manya kuma. Amma ba haka ake yi ba, ba haka ake yi ba. Shehu ya tafi zawiya kai tsaye, ya yi kuskure, ya yi kuskure. Amma mun karɓi afuwan babban shehu Alkanawi. Don haka an yi masa afuwa ta wannan bigira, amma sai ya zo zawiya, sai ya zo zawiya, sai muridai da awam sun shaida sun amfana.
Anya.
Sai sun shaida sun amfana. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.